Na biyu, ba yadda za a yi a zaman lafiya kasan nan ma dama na karɓi rashawa. Rashawa, menene rashawa ne? Da wajen da aka kallafa maka cewa wani ka kula da wani, wani ka kula da wuri kaza, ga albashinka ko ga abin da aka zaro maka, amma wannan abin ba za a yi shi ba shan biya ka, shan baka kuɗi kafin ka yi wannan. Wannan abu ba ƙaramin haɗari ba ne, karɓar rashawa. Ni na gan shi da aini, wani babban ma'aikata ina daga cikin wanda Buhari ya nada su na raba dukiya. Akwai babban cikinsu wani ya zo ya ce dan wansa mutum sama, mutum ɗaya ne yake sama da shi. Kuɗin da aka ba su su raba ma fakire ya miskinai, shi sa aje shi a banki. Kowane wata sun ga karbo riban da yake akai, riban da yake akai. Kuma dan arewa ne ba, dukkan su yan arewa ne. Duki aka saki, ma'aikata ne kuma aka nada su. She su ta cin wannan, ba ruwansu a raba ma mutane. Ire-iren wannan kana ji zaka zuba da awaye. Lannan na tare da almajiri na mata, na gana fitina, wani na ce wani wani na ce miye ce wata ne ta tattara takardunsu wani banki ina nan arewa, ba zan ba a ce su shi lokacin yayi. Shaka ce saboda mata suna son kuɗin, shaka ja ka yi rigista a da wannan banki, shi ka je a baka 70,000, shi ka mayar masu 60,000, ka doki 10. Kyautan ya fi 100,000 man. Amma mata shi ga mace ta karɓa wannan account wani, account wani, sha kai sha rarraba masu kuɗin a wajen hukuma. Wannan kuɗin ya riga ya fita. Shi su ce kai kafin a bata za su riƙe mata wani abu. In ta karɓi 70, ta dawo masu 60, sannan 10 ya saura na. A nan arewa ke wannan. To da manzo Allah ya zo kalma ɗaya fa shi sallallahu alaihi wasallam bai karra ba, ya ce an ne tsine mai ba da rashawa, an ne tsine masa mai ba da rashawa, an ne tsine mai ba da rashawa, Allah ya tsine wanda yake karɓar rashawa. Sinuwa manzo Allah ba ya sayawa. Wallahi duk wanda ake sa karɓar rashawa ba zai gama lafiya ba. Kai ne shugaban kasa, da fasan da abin nan ma'aikata da ministoci da gwamnoni suke karɓa. Allah ne ya ce ku ne shugabanninmu, an ka zaɓe ku, za mana titi. Shi kai da kai ne aka wace ta kai gwamna ko minista, shi ka ce kamfanin za a ba da miliyan 100 amma ba mu miliyan 20. Wannan miliyan 20 zai sa ka cuci al'umma, sai haka ba zai yi ba. Manzo Allah ya ce tsine, Allah ya tsine mai ba da rashawa, Allah ya tsine mai karɓa. Kasan na ba za a zama lafiya ban ba daina rashawa ba. Mutane nawa ne aka kama su sun kashi, sai kisan kai, suna kurkuku, sha fito da su saboda kuɗin da ake bayarwa. Waɗannan rigingimun da ake yi na kawai na wala ya ki kare wani saboda kuɗin da ake samu na rashawa. Duk bala'in da ake a Najeriya na fa karɓar rashawa ne, shi ne ke tare da shi. Mangar manzan kuma yanke ne za ka rashawa ka ci ka yi wani tumbi shan ne zaro masu kwanci hankali, shi jama'a su tsane ka. Shiran da aka sa ka makara za ka gan cewa lalle za ka daddana konanka tsino aka yi mana ne sa ka cikin wuta. Shi na abin da muke ciki. Na biyu.